Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma shahararren ɗan wasan fim ɗin nan, wato Adam A. Zango, kuma shahararren mawaƙi a fagen mawaƙa, ya yi kuka game da wannan cuta coronavirus yadda take addabar al'umma. Adam A. Zango ya bayyana wa manema labarai cewa coronavirus ta shafi harkar kasuwancin industry, ma'ana ta shafi harkar da take gabatar da shirye-shiryen fina-finai a Najeriya. Duba da yadda yanzu manyan jarumai ke kuka da yanayin tsayawar komai a faɗin Najeriya. Sannan kuma Adam A. Zango ya ce dole ne a tausayawa ƙanana waɗanda ba su daɗe da shiga harkar fim ɗin ba. Sannan kuma ina tausayawa furodososhi da daraktoci duba da yadda sana'ar fim ita kaɗai suka ɗauka sana'a a wajensu. Hakan ne ya sa dole duk wani mai imani ya tausayawa 'yan fim. Haka zalika Adam A. Zango ya yi bayani sosai akan cutar coronavirus, yayin da ya ce wannan cuta ta addabi mutanen duniya da kuma 'yan Najeriya. Adam A. Zango, wanda a yanzu haka yana garin Lagos, inda ya tattara kayayyakinsa ya yi gudun hijira daga garin Kaduna zuwa garin Lagos. Tun baya dai da samun rikicinsu da hukumar Sanso ko kuma hukumar tace fina-finai a Kano. Tun baya da suka dakatar da haska fina-finansa da kuma gabatar da dukkanin wani al'amuran da ya shafi shirye-shirye a cikin masana'antar, da ya dakatar da shi ya zo ya rijista. Yayin da Adam A. Zango ya fice daga cikin ƙungiyar Kannywood domin ganin yadda ya ce baya tunanin za a yi masa adalci a wannan kwamiti. Duba da yadda ba ni kaɗai ba ne jarumi a masana'antar Kannywood, kuma ba ni kaɗai ne mawaƙi ba a cikin masana'antar Kannywood. Kuma akwai abokanan sana'ata da dama da ban ga an dakatar da su kamar yadda aka dakatar da ni ba. Hakan ya sa na ce ba zan je na miƙa kai ba domin akwai abin da suke ƙoƙarin ƙullawa a kaina. Hakan ya sanya na fice daga garin Kaduna na koma garin Lagos na ci gaba da gabatar da abubuwana kamar yadda na saba. Adam A. Zango, wanda ya share watanni fiye da guda 10 a jihar Lagos. Duba da yadda garin Lagos gari ne na hada-hada da kasuwanci, amma na samu fitaccen mawaƙa 'yan uwa waɗanda suka zamto kamar 'yan uwa gare ni. Hakan ne ya sa na ƙara sakin jiki da garin Lagos, na ji dama a ce a garin nake. To yanzu kash cutar coronavirus ta dabaibaye garin Lagos yayin da ake ta sanya dokar hana fita da hana zirga-zirga a garin. Duba da ragowar jihohin Najeriya kamar Kano da Kaduna, su kansu a killace suke kuma ba a yawo. Hakan ya sa dole nake ƙoƙarin na ga na samawa wasu jarumai a harkar Kannywood ɗin mafita, amma hakan bai yiwu ba. Sai dai mu dage da addu'a domin wannan cuta tabbas gaskiya ce. Fitaccen jarumin Adam A. Zango ya ƙara baya wa manema labarai cewa a yanzu haka ya yi rajista da hukumar Sanso saboda kiraye-kirayen da abokanan aikinsa suka yi a baya. Saboda akwai fina-finan da aka shirya tun kafin rikicinsu da hukumar Sanso. Hakan ne ya sanya na ga bai kamata su yi asarar kuɗinsu ba da kuma ƙara yin bayani akan hukumar. A kwanakin baya na zaci hukuma ce wadda ta kafa kanta da kanta duba da yadda kowa yake cin gashin kansa a masana'antar. Amma da na fahimci cewa A gwamnatance wannan tsari yake kuma babu wanda ya fi ƙarfin gwamnati, hakan ya sa ni ma na bi domin yin rijista a ƙungiyance. Na yi ƙoƙarin halartar haska wani fim a jihar Kano yayin da na ji kora da matsi a hukumar Sanso domin ba da cigiyata da duk inda aka ganni a Kano a kama ni. Hakan ya sanya na ƙi halartar wannan guri saboda ba don komai ba wani rikici zai iya ɓarkewa a wajen. Duk da cewa na sani cewa ni kaina ina da shugabanni a hukumance da kuma irin yadda suke ta ɗaukar ɗawainiya na tun kafin na kai ga wani fitaccen mawaƙi ko kuma shahararren mai fim. Daga ƙarshe dai Adam A. Zango ya roƙi gwamnatin jiha da ta tarayya da ta mai da hankali ta duba akwai waɗanda suke sai sun fito sun nemi abin da za su ci sannan za su koma gida a gasa. Duba da yadda ya ce a harkar fina-finai ma akwai waɗanda suna cikin wani yanayi, duba da yadda an tsayar musu da sana'o'i kuma babu wata hanya da gwamnati ta ɓullo da ita domin tausaya musu ko kuma taimaka musu su ci gaba da gabatar da ayyuka na yau da kullum. Sannan kuma Adam A. Zango ya ƙara gaya manema labarai cewa yana roƙon Allah Ubangiji ya kawo wannan cuta ta zamto tarihi a faɗin duniya. Duba da yadda coronavirus ta dakatar da abubuwa da dama a cikin duniya. Dukkanin abin da kaga ya dakatar da harkar ƙwallon ƙafa a faɗin duniya, to wannan abu yana da matuƙar haɗari a duniya. To shi ya sa muke ta ƙoƙarin baiwa gwamnati haɗin kai domin magance wannan cuta da ta biyo mu har ƙasar Najeriya. Adam A. Zango wanda ya yi fice a harkar waƙa yayin da ya koma harkar bidiyon fina-finai ya ƙara faɗa manema labarai cewa yanzu haka a shirye yake da ya ƙoƙari ya dawo Kano domin ci gaba da gabatar da abubuwan da suke gabatarwa a cikin jihar, duba da yadda wannan cutar coronavirus ce ta ƙara ruguza dukkanin shirin da ya shirya domin dawowa jihar Kano. Adam A. Zango ya zaɓi dawowa jihar Kano fiye da zaman Lagos saboda ya ce a nan ne tushen da ya fara suna kuma a nan ne inda yake da abokanan kasuwanci da dama. Sannan kuma ya yaba wa gwamnatin Lagos ganin yadda take ta mai da hankali gurin magance masu ɗauke da cutar coronavirus a Lagos. Sannan kuma Adam A. Zango ɗin ya ƙara faɗa manema labarai cewa yanzu haka a shirye yake da ya je ya karɓi magangani domin baiwa waɗanda suke da cutar coronavirus tallafi daga ɓangarensa. Sannan kuma ya ce ya yi wasu abubuwa da dama waɗanda za su taimaka wa 'yan jihar Lagos da kuma masu ƙananan ƙarfi a garin Lagos wanda ba sai ya faɗa ba, ya yi ne kawai don Allah. Kuma ya yi kira da abokanan kasuwancinsa musamman waɗanda suke da abin duniya da su fito su taimaka wa ƙananan 'yan industry domin rufe wa juna asiri a harkar. Duba da irin yadda babu yadda za a yi wani furodusa ko darakta yi wata ɗaya ba tare da ya yi aiki ba inda har da rai da lafiya. Hakan tsayawar ayyuka da aikace-aikace a faɗin Najeriya zai iya jefa dubban mutane a cikin matsala. Wannan labari kuna sauraron labari daga tashar Hausa TV. Domin kawo muku sababbin shirye-shirye sai ku ci gaba da biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman shafinmu na YouTube mai suna Hausa TV da kuma Shafinmu na Facebook mai suna Dariya Zalla. Adam A. Zango dai ya bayyana mana cewa ya yi waƙoƙi da dama a garin Lagos, yayin da yana dab da aikata bidiyon su ne wannan cuta ta riƙe garin. Duba da yadda ya bayyana garin Lagos gari ne wanda yake da daɗin zama da kuma daɗin mu'amala, kamar yadda ka zo haka za ka rinƙa ganin ana yin mu'amaloli iri-iri a garin. Sannan kuma Adam A. Zango dai ya ƙara gaya wa manema labarai cewa harkar Kannywood tana roƙon gwamnati da ta sanya hannu a ciki domin kawo musu wasu abubuwa da za su rinka dogaro da kansu, musamman irin wannan yanayi da ba fata ake ba ya samu. Saboda ba mu taɓa wayar gari da irin wannan yanayi da ake da shi ba na cutar coronavirus a Najeriya. Saboda wasu sukan shirya wa kansu ayyuka da kuma irin yadda furodusoshi suke tanadi ga ƙananan ma'aikatansu, musamman masu kyamara da masu sawun, duba da irin yadda in babu aiki kowannensu yana gida a zaune. Kuma ya bayyana harkar Kannywood harka ce wadda kamar ta kamfani take, kowanne ɓangare yana taimakon nasa ɓangaren. Adam A. Zango dai ya gaya wa manema labarai cewa a 'yan kwanakin nan an ƙara samun masu ɗauke da cutar coronavirus da dama a cikin jihohin Lagos, saboda duba da irin yadda wasu ba su fiye ba wa gwamnati haɗin kai ba domin zama a gida, hakan suna fitowa su ci gaba da zagayawa domin neman wani na abinci. Daga ƙarshe dai Adam A. Zango ya roƙi 'yan Najeriya da su ci gaba da baiwa gwamnatin jiha da ta tarayya haɗin kai, domin hakan ne zai ba da dama yadda za a magance cutar coronavirus a faɗin Najeriya. Duba da yadda yanzu ƙasar da ta fara kawo wannan cuta yanzu haka ta warke, wato China. To mu ma muna roƙon Allah da ya sa wannan cuta ta zamto tarihi a faɗin duniya da ma Najeriya baki ɗaya. Ya kuma yaba wa likitoci musamman na garin Lagos yadda suke mai da hankali da an kira waya an sanar da su cewa ga wani mara lafiya za su zo ba tare da ɓata lokaci ba. Da haka muka kawo muku.